الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Mai girma gwamna, Khadimul Islam, ɗan uwa, aboki, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mai girma shugaban jam'iyya, mai girma Darakta General na campaign 2019, sauran manya iyayen jam'iyya, 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC, shugabannin ƙungiyoyi, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna nuna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar da muka zo domin a ƙarƙashin inuwar ƙungiyoyin da muke tare da su mu nuna goyon bayan mu nuna biyayyarmu da yardarmu da tsayawar Dr. Abdullahi Umar Ganduje takarar 2019 a matsayin gwamnan jihar Kano. A saurara a gurguje, magana ta kan a biyu ce ko. Na farko, yana da kyau mu sani cewar zamana gwamna ko zaman Ganduje deputy gwamna ko gwamna ba shi ne dangantaka ta da shi ba. Allah cikin ikonsa, cikin hikimarsa, a watan 1 ga watan Januwari 1994 na zama permanent sakatare a tsarin gwamnatin jihar Kano a ma'aikatar ilimi. A wannan watan gwamnan da ya naɗa ni permanent sakatare, marigayi Kanal Abdullahi Wase, ya zaƙulo, ya tsamo, ya hango Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama ɗan majalisar zartarwa a Kano a matsayin kwamishina a gwamnatin jihar Kano. Tun wannan lokaci, a matsayina na permanent sakatare da muke yin mu'amala da dukkanin kwamishinoni, muke yin tarayya tare da su a ƙarƙashin jagorancin gwamnan soja Abdullahi Wase, Allah ya ji kansa, na san wane ne Abdullahi Umar Ganduje. Na san shi a matsayin ma'aikaci jajirtacce, sai da ya aiki a matsayin kwamishina kusan tsawon shekara ɗaya ɗaya bakwai ko takwas. Tsawon shekaru 7 da na yi a matsayin permanent sakatare ƙarƙashin Abdullahi Wase, ƙarƙashin General Dominic Oneya, ƙarƙashin Kanal Kontagora, Abdullahi Wase, sorry, Abdullahi Umar Ganduje, kun san ba kowane gwamna ne zai zo ya ci gaba da dukkanin kwamishinoninsa. Bayan rasuwar Abdullahi Wase, da wane ya zo ya yi abin da ake kira reshuffle, sai ga Abdullahi Umar Ganduje ya sake fitowa a tsarin kwamishinoni. Da aka yi canjin gwamna, Oneya ya gama lokacinsa, Kanal Isa Kontagora ya zo ya rushe majalisar zartarwa, shi ma ya laliba, ya laliba, sai ga Umar Abdullahi Ganduje ya sake dawowa a matsayin kwamishina. Mu da kanmu da muke matsayin permanent sakatarori a wannan lokaci mun shaida, mun yarda Cewar ba kowane kwamishina ne gwamna zai yi da shi, wani gwamnan ya zo ya yi da shi, wani gwamnan ya zo ya yi da shi, sai ya zama dingayi, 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 dingayi. Bayan wannan, gab da zaɓen 1999, daga 1997 na tsinci kaina a matsayin permanent sakatare mai kula da ayyuka da gudanarwa da mulki a ofishin sakataren gwamnati. Wane tudu wane gangare, da Allah ya tashi juyi, sai ga Abdullahi Umar Ganduje, bayan ya yi kwamishina a Kano shekara 7, sai ga shi ya zo a matsayin mataimakin gwamna a 1999. Mun sake yin karan aiki da shi, ina permanent sakatare a cibiya da maƙogwaron gwamnatin jihar Kano a Cabinet Office, shi kuma yana deputy governor. A nan ma mun yi aiki, mun san juna, na san irin hazaƙarsa, na san irin hangensa, na san irin jajircewarsa. Don haka mutum ne wanda ya san tsarin gwamnati ciki da bai. Yau ga shi Allah cikin hikimarsa ya tsinci kansa a matsayin gwamnan jihar Kano. Abu na biyu, bayan wannan dangantaka a aikace a aikin gwamnati, yanzu yanzu nan aka tunasar da mu wani al'amari wanda ba wai dan ni ya shafa ba, kuma shi ne ya yi. Duk wanda ya san meye tsarin gwamnati ya san cewa kuɗin gwamnati dukiya ce ta al'umma. Duk gwamnatin da ta fara wani al'amari da kuɗin al'umma, wanda ya san abin da yake zai zo ne ya ɗora a kan abin da ya tarar. A 2003 da muka zo, kasafin kuɗinmu na farko na 2004, kashi 70 cikin 100 kuɗi muka ware don ƙarasa aikin gwamnatin da muka karɓa daga wajen Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi da ya zo, shi yana ganin dukiyar treasury tasa ce. Don haka ayyukan da ya tarar bai taɓa ko ɗaya ba, ya jaza wa al'ummar Kano ta'adin kuɗinsu da kuma ƙarin kuɗin ƙarasa wannan aiki. Waɗannan misalai guda biyu na asibiti da muka faro, mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje bai yi tunanin gwamnatin ANPP ce ta fara ba, shi ya zo gwamnatin PDP, don haka ba zai ƙarasa ba, ko gwamnatin APC. Ya fidda kuɗi saboda ya fahimci dan al'ummar Kano aka tafi wannan abu, ba magana ce ta siyasa. In ka zo gwamnati, da wanda ya zaɓe ka, da wanda bai zaɓe ka ba, da ɗan jam'iyyarka, da wanda ba ɗan jam'iyyarka ba, wajibinka ne ka yi masa adalci, ka yi masa aiki da dukiyar da take ta al'umma ce. Ya ƙarasa waɗannan asibitoci, yau a Najeriya babu irinsu. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana cewar ya san gwamnati, ya san haƙƙin al'ummar da yake jagoranta, kuma ya cancanci mu sake ba shi goyon baya, ya sake ɗorawa a kan waɗannan ayyuka. In kun kula ma, ba ma aikin da Sardaunan Kano ya yi ba, aikin ma da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, duk da irin soki burutsun aika-aikar da take ciki. Amma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, dama abin da ake Yau an waye gari ayyuka, musamman idan muka ɗauki gadar Sabon Gari wadda aka yi mata walagigi, aka ɓamɓare tituna, mutane na wahala har ba sa son wannan titi. Abdullahi Umar Ganduje bai la'akari da wane ne ya fara wannan aiki ba, bai la'akari me dangantakarsa da wanda ya shugabanci gwamnatin da ta fara wannan aiki ba. Ba magana ake ta wane da wane, magana ake ta al'ummar Kano da dukiyar Kano da ci gaban al'ummar Kano. Ya ƙarasa wannan aiki. Na tabbata wannan misali ne kawai ƙwaya ɗaya tallin za a samu ayyuka da yawa. Muna da labari ma aikin 5 kilomita da aka yi aika-aikarsa. Yau Abdullahi Umar Ganduje, mun shaida, mun je mun gani, yana ƙarasa waɗannan ayyuka, wanda ayyuka ne da sun jaza rasuwar mutane da accident da yawa. Bai kalli wannan ba, yana ƙarasa wannan aiki. Don haka dama ce da za mu ba shi ya sake dawowa ya ɗora a kan ayyukan baya, ba la'akari da wannan ba, ya ƙarasa ya ɗora. A ƙarshe, magana ta uku shine ta ƙarshe, a bisa waɗannan dalilai da sauran dalilai da muka sani kuma za mu ci gaba da bayyana su, da yawun dukkanin ƙungiyoyin da suke tare da mu, da yawun dukkanin waɗanda suke yadda da al'amarinmu da ci gaban gwamnatin jihar Kano da ayyukan da ake yi, muna jaddada goyon bayanmu da yardanmu ga Abdullahi Umar Ganduje cewa in zaɓe ya zo, shi muka sani, shi za mu zaɓa a zaɓen 2019 insha Allah. To a ƙarshe, kamar yadda kullum muke gaya mu a kowane al'amari, kamar yadda koyarwar Manzo sallallahu alaihi wasallam ta umarce mu, abubuwa guda biyu ne: ka yi addu'a, ka yi aiki. Kar mu yi sako-sako da addu'a da muka saba yi, domin kullum muna tuna mutane cewa Allah shi ke bayarwa, ba ƙarfin mu ba ne, ba yawan mu ba ne, ba dukiyar mu bace, ba ƙarfin gwamnati ba ne, ba zaƙin bakin mu ba ne, ba dabarar mu bace, ba hikimar mu bace, Allah ne ke bayarwa. Don haka mu za mu roƙa a gurinsa, kuma mun yadda ya riga ya sauƙaƙa mana da ya ce shi yake ba da mulki ga wanda ya ga dama, a sanda ya ga dama, ya ɗaga wanda ya ga dama, ya sauke wanda ya ga
Haka yake.
Haka muna roƙon Allah ya ba mu, ya ba shi, ya ba duk wanda ya tsaya takara APC nasara. To na biyu, sai ka yi aiki. Aikin nan da za ku yi, yadda kuka yi mana wannan aiki a baya, yanzu ma a shiga lungu da saƙo, a faɗakar, a yi talla, a sanar, a nuna mutane cewa duk zaɓuɓɓukan nan da za a yi, duk katin zaɓen da aka baka, ƙwaya biyu ne, ƙwaya uku ne, za a jera 'yan takara, ku faɗakar da mutane su nemi alamar tsintsiya da APC su dangwala masa. Muna goyon baya kuma muna tabbatarwa da Dr. Umar Abdullahi Ganduje cewa shi ne ɗan takararmu, shi za mu zaɓa. Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari shi ne ɗan takararmu, shi za mu zaɓa. Sanatocinmu su za mu zaɓa. 'Yan majalisar tarayyarmu su za mu zaɓa. 'Yan majalisar jiha su za mu zaɓa. Insha Allah, da addu'armu da aikin da za mu yi, muna roƙon Allah, muna